Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 42. Wani abu da ya kula da shi shine yawan ibadar Aisha da ya ƙaru. Ƙarfe 3:30 take tashi, ba ta kuma koma sai bayan asuba. Ya sha tashi ya ganta tana ta sallolinta, sai ya ta kallanta har ya koma bacci. So da ya taɓa tsokanata da faɗin, in dai ni ne fa, Allah ya riga ya gama kama miki ni, ba sai kin ƙara miƙa sunana ba. Ta yi dariya sosai tana sambata kumatan shi ba tare da ta ce komai ba. Kamar yadda bata sake tayar mishi da maganar damuwa da yake ciki ba, damuwa da yake ta ƙoƙarin ganin ya raba kanshi da ita. Ko da idan tana kusa ne, in ta kauce wa ganin shi sai damuwar ta dawo. Shi ai ya san ba wani abu ba ne sai tunanin Sa'adatu. Sai san kasancewa da ita. Da a ce yana cikin maza masu yawan surutu a lokacin mu'amala aure, to da tuni asirinsa ya gama tonuwa. Saboda yadda Sa'adatu ta yi masa kane-kane, sunanta zai iya subuce masa. Numfashin kirki baya iya fitarwa a kwanakin nan, saboda wani abu da ya ɗaure masa zuciya. Har haƙarƙarin shi yake jin yana amsa duk idan ya numfashi. Yau kan bai karya ba ya fita. Dama da daddare saboda yadda Aisha take ta bin shi da idanu, shi yasa ya saka wa cikin shi boga guda ɗaya da ruwan Lipton. To a shago kuwa ka yi saka abincin da ya oda a gaba, amma ya kasa kaiwa bakinsa. Sai ya mayar ya rufe, ya kira ɗaya daga cikin yaran shagon ya ce ya kwashe. Da ya fita ya shiga motar shi kuwa, zuciyar shi bata ma tsaya neman shawarar shi ba, ta karkato da su har cikin gidan Sa'adatu. Da ya fakin ya kashe motar kuwa, jikinsa wani irin kyarma yake, kamar yaron da aka kai hutu gidan kakashi mafi soyuwa a gare shi. Ji yake kamar ya shiga gidan da gudu. Da kyar ya saita kanshi, amma irin yadda Sa'adatu ta ɗago ta kalle shi, ya tabbata kamar da gudun ya shiga gidan. Bai kuma ga laifinta ba sam da ta mai da kanta ta saddar. To me za ta yi? Me yake tsammanin za ta yi bayan kwanakin da ya ba tare da ya waiwaye ta ba? Ai baya tsammanin za ta taso ta rungume shi. Da ya ƙarasa cikin ɗakin ya ga abincin da take ci, duk da bai san meye ba, ya dai yi masa kyau, kuma bai ga alama zai ciyo da cokali ba. Sai ya fara nufa kicin, ya wanke hannun shi, ya dawo ya zauna ya lankwashe kafafun shi a gabanta. A lokacin kuma bata ɗago ta kalle shi ba. Sa'adatu, ya kira a hankali. Inda kuma za ta iya, tabbas sai ta sa icen darbejiya ta zane jikinta da ya amsa kiran nashi. Har wasu gashi da bata san akwai su ba a bayan wuyanta suka mimmiƙe. Me wannan? Ya tambaya. So yake ya ji muryarta, ko da ba za ta kalle shi ba ta yi masa magana. Waina fulawa, ta amsa a hankali. Ba jikinta ba, har bakinta sai da ta gurje shi da dutsen goge kafa, tunda bata isa yi abin da take so ba. Da ya bari kalaman suka ƙwace mata har ta kula Jabir. Ya san wainar fulawa, Aisha na yi, bai dai taɓa ci ba, kuma ya ga wadda take yi ɗin ba irin wannan ba ce. Ba ja ba ce haka, fara ce. Ban taɓa ci ba, amma ina jin yunwa. Ya yi magana yana kai hannun shi ya gutsira. Babu zafi, akwai dai ɗumi. Ya zan yi? Ya tambaye ta. Sai ta tsinci kanta da karɓewar da ya gutsuro ɗin, ta naɗo masa yankakkun kayan haɗi, ta kuma dangwala yaji ta saka masa a hannunsa. Sannan ta miƙe, don cikinta ya cunkushe kuma. Waina fulawa duk ta fita mata a rai. Kicin ta nufa ta wanke hannunta. Bata koma falon ba, ɗakinta ta shige. Ta bar Jabir a zaune yana cin wainar fulawa da ta yi masa daɗi. Sai da ya cinye sauran duka, ya kuma shanye sauran kunun aya da ta rage. Shi ma ya je kicin ɗin ya wanke hannu. Sai ya nufi ɗakin nata. Ya murza ƙofa ya ji ta a kulle. Ya ƙwanƙwasa amma ta yi kamar bata ji ba. Ba za ki buɗe min ba Sa'adatu? Ya faɗi cikin wata irin murya da ta sa bugun zuciya ta ƙaruwa. Ta kuma sa jikin taɓarin son ta je ta buɗe masa ƙofa. Sai da ta janyo fulo ta danna kunnenta da shi, don ta daina jin muryar shi. Ta dai ji ya ƙara ƙwanƙwasa kusan sau 5 kafin ta ji shiru. Ta sauke filan. Ba ta yi mintuna 3 ba a tsakani ta ji tashin motarsa. Sai kuma idanunta suka ciko da wasu hawaye, ƙirjinta ya ɗauki ɗumi. Da kin buɗe kin ji me zai ce miki ai? Wani sashi na zuciyarta ya faɗa mata. Ta ji kamar ta tashi ta je ta same shi kafin ya fice daga gidan ta ce ya dawo. Sai dai jikinta ya mata nauyin da ya sa ta kasa tashi. Ta bar hawayenta suka zubo. Sun kuma daɗe suna zuba har bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai wajen 6 saura. Har kanta wannan karan yi mata nauyi. Da ya alaula ta rama sallar da ta wuce ta.
Ta kuma yi zamanta akan da dumar har aka kira magariba. Da ta idar sai ta shiga kicin. Tana da biredi saboda mai kwakwa da ta siya jiya a hanyar dawowata babba ne. Sai ta fere dankalin turawa ta soya, ta yi wainar kwai, har mai gadi shayin ta bashi shi ma. Ta dawo ta ci sosai don ta ji yunwa matuƙa. Haka ta kwanta, baccinta rabi da rabi saboda yadda mafarkin Jabir ya addabe ta. Washe gari matan kafin 8 ta farka daga baccin bayan asuba da ta koma. Ta gama haɗa abin karinsu ta ‘yan aikace-aikacenta, ta koma ɗaki ta yi wanka. Sai ta samu ta riga bacci mara nauyi ta saka, ta haye gado abinta. Kallo ma take, wani series, Legend of the Seeker, da ta ji ana ta hirar shi a makaranta. To wani ɗan ajinsu yana ta tura mutane, sai ta bada wayarta ita ma ya tura mata. Kuma yana yi mata daɗi sosai. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Cikin baccin ne kuma ta ji wani abu mai ɗumin gaskiya yi mata rumfa. Domin dai ko a cikin baccin ta san wannan ba bargo ba ne. A hankali ta buɗe idanuwanta. Ƙamshin turarukan Jabir na sa ta watsakewa lokaci guda. Kafin ta yunƙurin motsi ya sake riƙe ta. Yadda hakan zai mata wahala. Yadda kuma duk ta so ta ƙwace sai ta kasa, saboda ya sa ƙarfi a riƙon. Cikin kunnenta, da muryar shi da irin wannan yanayin ne kawai take sauka haka, yake faɗa mata na yi kewarki. Yanzu ma da kike riƙe a hannuna kewarki nake Sa'adatu. Haka ya dinga maimaita mata, yana kuma sassauta riƙon da ya mata, saboda ya ga baya buƙatar saka mata ƙarfi. Da duk yadda ya maimaita yayi kewarta, da yadda kalaman shi suke kashe mata jiki. Sai ya maye gurbin kalaman da abin da ya san zai fi tasiri. Har sai da ita kanta ta amsa shi da nima haka. Cikin wata murya da inda hankalin shi baya kanta ba zai ji ba. Ke mami, ya faɗi, hannuwan shi na isa inda kalaman shi suka kasa. Kewarka, na yi kewarka, ta faɗi, hawayen da bata san dalilinsu ba suka zubo mata. Duk wani burbushin haushin shi da take ji ya biya goge mata. Bayan ya tafi, sai ta tsinci kanta da tambayar shi kenan ko? Sai kuma ran da buƙatar shi ta sake kawo shi? Sai ya bata mamaki. Washe gari ma sai gashi da rana, bai kuma saurari magana da take masa ba, lokaci ɗaya da hannunta yana fara janta. Girki, girki nake yi, ta ce, dan sunan shi har yanzu nauyin faɗa yake mata a fili. Bata kuma san abin da ya kamata ta kira shi ba. Ruwan shinkafa fa na ɗora. Ya miƙa hannu ya kashe gas ɗin, yana sauke mata kallon da ya narkar da duk wani musu da take son yi masa. Kwanaki masu bin kwanaki, Jabir ya shafe yana kama ta kwanan da baya yi mata shi da daddare duk rana. Ita ɗin ba mai iya danne komai ba ce, shi yasa yau tana kwance a jikin shi ta ce masa matarka bata san kana zuwa nan ba ko? Shi yasa baka taɓa kwana ba tun da ta dawo. Tambayar ta da ke shi, duk da ƙarshen ta ba kanta amsa ne, amma bai saba ana yi masa tambaya kai tsaye haka ba, ko ya ce tuhuma. Shiru ya, ita ma sai bata ce masa komai ba. Sun kusan minti 15 a haka kafin a hankali ya zame jikinsa. Ta kuma san tafiya zai yi, tunda sai da suka yi wanka ma tukuna suka koma baccin, suka kuma sake tashi. Ta ma riga shi tashi. Tafiya? Ta buƙata. Ya jinjina mata kai. Da gaske ne da aka ce yau da gobe bata bar komai ba. Idan mutum ya tsaya ya kula, zai san cewa ranakun shiga ukunsa suna farawa ne daga lokacin da zuciyar shi ta ƙeƙashe, ta daina tuhumar shi akan wani zunubi da yake aikatawa kullum. Alamun yana buƙatar ya tuba da gaggawa ya koma ga Allah, don Ubangiji ya saki al'amuransa kenan. To kusan a wajen shi haka ne. Ranar farkon nan da ya koma gida, ba ƙaramin daɗi ya ji ba da bai samu Aisha a gidan ba. Kafin ta dawo kuma wanka saɓi huɗu ya wa jikinsa da shawajar kala daban-daban, sannan ya ƙara saɓawa da sabulun Aisha. Duka wai wajen ƙoƙarin shi na ganin ya wanke duk wani tambari da Sa'adatu ta bari a fatar shi. Duk wata alama da idan Aisha ta kalle shi za ta iya ganewa. Amma yana yi mata sani da zuwa, ta ƙarasa ta rungume shi ta gefe, ta sake shi da murmushi a fuskarta. Wannan ne je ɗina, ta faɗi tana wucewa ta bar shi a fala. Rashin gaskiyar shi na kashe masa jiki. Washe gari kuwa sai ya aro alhini ya yafa a fuskarsa, ya kuma shagwabe mata cikin yanayin da yake saka ta ajiye komai ta koma hidimar tattalin shi. Zuwa yanzu kuma ya saba ya kalli tsakiyar idanunta ba tare da ya ji ko da ɗigon rashin gaskiya ba, saboda yana faɗa kan shi ai duka cikin yarjejeniya suke, daga shi har Sa'adatu. Kuma abin da ya yi dalilin aure ne yake ƙoƙarin ganin ya tabbatar. Har ma da suka sake waya da likitan shi, ya ce masa zai neme shi da kansa idan buƙatar hakan ta taso. Kuma wannan dalilin sai ya gamsar da shi, har yanzu yana jin babu wani abu da yake da bai kamata ba. Sai kawai Sa'adatu ta jefe shi da wannan tambayar.
Akan wani dalili? Kayan shi ya mayar, ya kuma fice daga ɗakin haɗi da rufe mata ƙofa ba tare da ya sake cewa komai ba. Ya kamata a ce murna take, saboda yadda take ganin ana faɗuwa wanwar duk lokacin da sakamakon jarabawa JAMB ta fito. Ya sa ta dinga jin tsoro, zuciyarta haka ta dinga bugawa. Gashi daga kansu ne aka ce za a fara amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen zana jarabawa. Duk da a shekarar ta 2013 an bayar da zaɓi ne. Hannunta har zufa ya dinga yi da ta daga laptop ɗin a gabanta. Ga jami'an tsaron da aka baza suna ta zagaya su suna muzurai. Ta yi mamakin ganin tambayoyin. Wasu ma da ta zo ɓangaren physics, kafin ta tsaya lissafa sai ta ga ta san amsar. Duk da an ce dama idan ka ji ɗalibi na magana wahalar jarabawa, to shirin da suka yi mata ne ba mai yawa ba. Ta san abin da ta rubuta, tana kuma da yaƙinin samun sakamako mai kyau, tunda babu ɓangaren da ta sha wahala. Kawai dai zuciyarta ce a cunkushe, shi yasa ba ta wata murna. Asali ma da ta koma gida lokaci zuwa lokaci idan ta juya ko ta gyara zama, sai ta jinjina kai kawai irin na wanda ran shi ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Me yake damunki? Jabir ya tambaye ta. Mara ta ce take murɗa min. Ta tuna amsa da ta bashi. Ko mu je asibiti? Ta girgiza masa kai tana faɗin ina jin period ne. Zai iya zuwa min a kowane lokaci. Kai kawai ya jinjina mata. Wani yanayi mai nauyi na bayyana akan fuskar shi. Yanayin da ya ƙara mata sanyin jikin da ya saukar mata tun da safe da ta fara jin alamun period ɗin. Idan ya zo shine na uku, tun da wani abu ya fara shiga a tsakaninsu. Ba kuma sai Jabir ya faɗa mata zuwan period ɗin a kowane wata yana taɓa shi fiye da yadda yake taɓa ta ba, tunda baya iya ɓoyuwa a kan fuskarsa. Da suka yi sallama ya tafi, ta shiga bayi ta kama ruwa don yin alwala sallah magariba ta ga ya zo. Da ta gyara jikinta, ta fito, sai ta ɗauki wayarta ta tura masa kalma ɗaya. Ya zo. Shi ma kuma ya maido mata da amsa kalma ɗayan, oke. Ba su sake magana ba, ba ta kuma ƙara saka shi a idanuwanta ba. Dama ta san hakan za ta faru. Ta dai rasa dalilin da ya sa wannan watan abin ya yi mata ciwo fiye da hasashe. Tunda ba ta da amfanin da za ta yi masa, ba zai koda tura mata saƙo ya ji lafiyarta ba. Ta san ba ta da hurumin da za ta dinga tsammanin irin wannan abubuwan daga wajen shi. Amma ta saitin da ta yi wa kanta ya fara kaucewa, ko ma ta ce neman saitin take so ta yi ta rasa. Ciwo take ji ba na wasa ba akan abubuwa da yawa, ciki kuwa har da yadda yake ɗauke ƙafarsa duk idan ba ta da amfanin da za ta yi masa. Sai ta gama period ɗin yake dawowa. Sai dai haka ta lissafa kwanaki 4. Ranar na biyar ɗin da ta dinga kallon ƙofa Jabir zai zo, bai zo ba. Takaicin kanta ta saka abinci da shi ya kama ta. Haka washe gari. Wasa-wasa sai kwanaki suka dinga tafiya har satuka 3, babu Jabir babu alamarsa. Aiken da ya mata ma na ƙarshe bayan kuɗin da aka bata a hannunta, wanda ya saka mata a cikin asusun bankin ta ma masu nauyi ne. Har ta dinga tunanin ko 'yan kyautar tashi ce suka motsa. Kuma bata kawo wani abu a ranta ba har lokacin, sai da ta buɗe WhatsApp ta tsinci kanta da lalubo lambar Jabir. Sai ta ga ya canza display picture ɗinsa, ya saka hotonsa shi da Aisha suna tsaye a bakin wani waje wanda ya fi kama da irin wajajen nan da ake yawon buɗe ido a ƙasashen Turai. Yadda zuciyarta ta matse waje ɗaya, ya sa ta fita daga WhatsApp ɗin. Sai ta koma Instagram ma ko ta ga akwai masu son kunun aya, daga can ta tsaya kalle-kalle. A wajen kalle-kallen nan, hoto irin wanda yake DP ɗin Jabir ya ja hankalinta. Suna bin juna kusan duka 'yan gidansu Jabir ɗin, da ma wasu a cikin dangin shi. Kuma ƙanwarsa ce ta saka. Ba hoto ɗaya ba, hotuna ne guda 5, duka kala daban-daban nashi da na Aisha. Dan bayanin da ta yana nuna cewar ba sa ƙasa. Dan ga Aisha nan ma ta yi magana a comment section. Kuma ita ƙanwar Jabir ɗin na faɗa mata abin da take so a tawo mata da shi a matsayin tsaraba. Har tana ɗora da kar soyayya ta sa a manta da ni fa. Ta jinjina kai, ta kuma jinjina a ɗauka da Jabir ya mata. Yadda ta ji wani abu da ba fata idanunta ba yana neman rufe mata idanuwan ruf, ya sa ta koma wasa ba shiri. Ta kuma sake lalubo lamba Jabir. Ko sallama ba ta yi masa ba. Ba ka ƙasar? Kawai ta tambaya. Ta kuma yi sa'a saƙon na shiga sai gashi ya hau online ɗin ya duba. Mun zo Toki. Wani abu mai kama da ƙatuwar ƙwallo, ba guda ɗaya ba ma, saboda ta ji ɗaya a ƙirjinta. Haka ta ji su sun jera kamar bene zuwa maƙoshinta, inda suka yi tsaye suka tokare. Alamu suka nuna typing yake, kamar bayani yake so ya mata. Sai dai kafin ya tura mata ko menene, ta je cikin settings, ta lalubo block option ɗin da bata jin ta taɓa amfani da shi tunda ta fara WhatsApp, ta kuma nemo namba Jabir ɗin ta ajiye ta a wajen.
Sai ta ɗan ji iska da take shaƙa ta fara wuce mata. Ai ba ta da wani muhimmanci a wajensa, ba ta da shi ko ɗan ƙanƙani, da zai ware minti ɗaya cikin lokacin shi ya mata text ya faɗa mata za su bar ƙasar shi da matarsa. Shi yasa ya bata kuɗi kenan? Tunda ta ga alama bayan miliyan 5 ɗin da suka ambata mata shi da Aisha, ba ta kuɗin da yin duk wata hidima na cikin yarjejeniya. Kawai dai ɗaukar ta 'yar Adam mai daraja da muhimmanci da ya kamata a duba yau da gobe a dinga kamanta yi mata wasu abubuwan ne babu a ciki. Sai ma da ta kwanta, da ta juya sai ta hango hannun Jabir zagaye da ƙugun Aisha. Sai kuma dariyar da yake da haƙwaransa gaba ɗaya a waje. Gani ta yi ma kamar har da na can ciki wanda yake tauna abinci da su. A wani hoton ma yadda ya dashi baki, har haƙorin hankalin shi sai da ya bayyana. Dan da yana cikin farin ciki, yana tare da matar shi, ita kuma tana nan. Yadda du ta dinga danne hawayenta sai da suka zubo, suka kuma ci gaba da zuba suna taya ta hira har bacci ya ɗauke ta. A maimakon kwanakin da suka ci gaba da zuwa suna wucewa har zuwa yau su tafi da takaicinta, sai suka sake ƙara masa yawa. Ga Jabir bata buɗe shi daga blocking ɗin da ta yi ba. Ta so a ce har da takaicin shi duka ta haɗa ta yi blocking. Tana cin abinci tana mita da bata san sanda ta koye ta ba a cikin ranta, kuma duk akan Jabir. Ta gama ta tashi, ta kai plate ɗin kicin, ta koma ɗaki. Bata sake fitowa ba sai bayan ta yi sallar la'asar. Ta watsa ruwa ko za ta ɗan ji daɗin jikinta, da in ta koma ta kwanta bacci za ta yi. Ba ta kuma son yin bacci da yammacin. Ta zo ta yi ta juye-juye da daddare. Ta samu riga da wando ta saka a jikinta, ta koma falo ta kwanta akan doguwar kujera tana danna wayarta. Karatu ma take, wani littafi na Rufaida Umar da ya ɗauki hankalinta mai suna Muƙaddari. Ta ji kamar ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Hakan ya sa ta tashi zaune tana duba. Tabbas hannun ƙofar ake murɗawa. Ita kuma ta saka makulli ta rufe, kuma makullin yana jikin ƙofar. Kafin ta yi wani yunƙuri an bubbuga ƙofa. Tunaninta mutum ɗaya ya bata, Jabir, saboda babu wani wanda zai zo mata gida ba tare da ya sanar da ita a waya ba. Kuma masu zuwa karɓar kunun ayarsu ko zoɓo har gida a cikin ‘yan uwansu ma, ba kowa ba ne ma yake shigowa ciki. Bakin gate suke tsaya su kira ta a waya ta fita ta miƙa musu. Shi kaɗai ne yake zuwa mata ba tare da ya kira ta ba, saboda shi kaɗai ne yake jin yana da wannan isar. Idan ma ƙofar a buɗe take, sai dai kawai ta ɗaga idanu ta gan shi, ko ta ji shi har cikin bedroom ɗinta. Ta yi hamdala ta gode wa Allah, ta sake gode wa Allah da ya sa ta rufe ƙofar da mukulli. Ya dawo kenan, shi ne ya kwaso ƙafafunsa ya zo mata gida. To me zai ce mata? Ita me za ta ce masa? Da ƙofar ta a buɗe take ai da ya gama da ita, tunda sai dai ta gan shi a tsakiyar falon. Tun yana ƙwanƙwasa a hankali har ya fara ƙwanƙwasa da ƙarfi. Ta taɓe baki ta koma ta kwanta akan kujera tana ɗaukar wayarta ta ci gaba da karatu. Duk da kalmomin sai haɗe mata suke suna kuma yi mata wahalar fahimta, saboda hankalinta na kan bugun ƙofar da Jabir yake faman yi. Da ya daina, sai ta ɗauka tafiya yayi. Sai da wayarta ta fara ruri tukunna ta ga kiranta yake. Tana kallo har wayar ta tsinke, ya sake kira. Ta ci gaba da kallon wayar har ta sake tsinkewa. Sai ga saƙo ya biyo baya. Ina jin ƙarar wayarki daga inda nake tsaye, Sa'adatu. Ta juya idanunta. Sake kiraye, sai ta ɗaga ta kara a kunnenta. Kina ji ina buga ƙofa. Ya yi magana a hankali, amma tana iya jiyo ran shi da yake a ɓace ta yanayin maganar shi. Ina ji, ta amsa, wani abu da ya taso mata yana sa ta jin cewa daidai take da duk wani rikicin Jabir. Tana jin yadda yake sauke numfashi ta cikin wayar, alamun ran shi a ɓace yake sosai. Yadda ya shiru, haka ita ma ta yi shiru na tsawon mintuna 2, kafin ta ji alamar ya kashe wayar daga ɓangarensa. Zuwa wasu mintuna kuma ta ji tashin motarsa. Ya dai fi maka, ta faɗi tana juya kwanciyarta, tana kuma koma baya inda ta karanta bata gane ba, ta dasa karatun nata. Washe gari ma bayan makulli, har da ɗan abin ƙofar ta ja ta saka. Bata ma zauna a falo ba, ta yi yininta a cikin bedroom. Sai dai tana ganin kiran Jabir har sau biyu ta ƙi ɗaga wayar. Da ta yanke ma sai ta kashe layin, yadda ko da ya kira ta ba zai samu ba. Kwanaki 5 ya jera yana zuwa tana ƙin buɗe ƙofa. Haka kiran shi ma ba ta ɗagawa. Sai ta ji abin da ya mata tsaye a ƙirjinta zuwa wuya yana rage nauyi, da duk zuwan da Jabir ɗin zai ta ƙi buɗe masa ƙofa. Ta kuma ƙi ɗaga wayarsa. Ko rantsuwa ta yi, ba za ta yi kafara ba. Yadda ya ƙunsa mata takaici, ita ma ta ƙunsa masa. Sai ya ji idan akwai daɗi. Yau ma ko da wasa bata ji zuciyarta ta yi mata sanyin da za ta buɗe masa ƙofa idan ya zo ba. Da marmarin tuwon shinkafa ta tashi, tana da komai na kayan miya, alayyahu kawai ta bayar aka siyo mata.
Ta yi tuwonta da miyar ganye da ta sha naman rago, ta saka tuwon a woma don ta yi ne har dare, idan ma ya rage da safe ta ƙara ci. Ta zuba mai gadi nashi, ta ɗauko hijabinta ta saka, tukuna ta da ta ɗauka ta je ta kai masa. Kamar ko da yaushe yana ta mata godiya. Da yake ko a mafarki ba ta yi tunanin Jabir zai ajiye motarsa a waje, ya shigo gidan, ya samu waje ya zauna yana jiran wannan damar da za ta fito ba. Haka ta koma cikin gidan, kuma aka ce hankali shi ke gani ba ido ba. Ko kaɗan bata kula yana tsaye a falon ba, ta mai da ƙofa ta rufe ta saka mukulli. Da ta juya ma hijabinta ta cire tana linkewa, ta ji tsika jikinta ta amsa, saboda ƙamshin Jabir ɗin da ya cika mata ƙofofin hanci. Da ta ɗaga kai, sai ta sauke idanuwanta a cikin nashi. Lokaci ɗaya jikinta ya fara ɓari, zuciyarta ta fara wani irin bugawa har maƙoshinta yana bushewa. Aka ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.